A wannan wata da muke ciki ta Nuwamba 2025, wani al'amari ya faru wanda ya girgiza duk wani mai hankali a wannan ƙasa tamu na Najeriya. Wannan labarin shi ne labarin garkuwa da Brigadier General Musa Uba wanda mayaƙan ISWAP suka yi, babban kwamandan soja, jagoran dukkan mayaƙan sojoji a wannan squad nashi, kuma shugaba jagoran tafiya, amma sai ga shi yana cikin neman taimako helpless ta WhatsApp. Wannan ba abin ɗaura kai ba ne, ba abin mamaki ba ne. Sannan kuma ya kuke tunanin za ta kaya idan har wannan al'amarin ya faru ne da gama garin 'yan Najeriya? Jim kaɗan bayan bayyanar labaran kama shi, tambayoyi da dama sun tashi daga 'yan Najeriya, daga mutane suna tambayar cewa ina yake, shin yana cikin aminci, shin an kashe shi? Manyan jaridun Najeriya sun amsa da cewa yana hannun ISWAP, sun yi garkuwa da shi. Su kuma gwamnatin Najeriya sun musa da haka, yayin da suka nuna cewa yana cikin aminci, kuma rundunar soja tabbatar da cewa yana tare da rundunar shi. Sai dai duk a cikin wannan akwai wani labari wanda ya fi kowanne muhimmanci kuma ya fi kowanne ɗimantarwa da girgizarwa, shi ne labarin da ISWAP ta saki dangane da mutuwan Brigadier General Musa Uba. Brigadier General Musa Uba ba wai kawai soja ba ne, kwamandan sojojin Najeriya kuma jajirtacce, sannan kuma mutum mai ɗa'a, mai biyayya, mai ƙwarewa, mai ƙwaƙwalwa, mai ƙarfin aiki da kuma jajircewa, musamman akan abin da ya shafi faɗa da 'yan ta'adda. Ba iya soja ba ne kaɗai, jagora ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen ganin cewa Najeriya ta yi zama free daga harin 'yan ta'adda da kuma manyan matsalolin da Najeriya ke fama da shi. General Uba ya jagoranci rundunarsa a wajaje mafiya haɗari a Najeriya, a jihar Borno. Ya yaƙi 'yan Boko Haram kuma ya yaƙi 'yan ISWAP. Ya yi ƙoƙari sosai wajen kawar da ɓarna da kuma dattin ta'addanci tsawon shekaru a wannan yanki. Jagora ne na gari wanda baya tsayawa a baya, shi yake shigewa gaba wajen tabbatar da cewa an murƙushe rundunar 'yan ta'adda. Don haka wannan babban al'amari ne da kuma ya kamata mu tsaya mu dube shi sosai, mu ga cewa me ya faru, sannan kuma me gwamnati za ta yi don kiyaye gaba, sannan kuma kai a matsayinka na ɗan ƙasa me ya kamata ka sani dangane da labarin wannan jarumi. A safiyar da wannan mummunan abu ta faru, yana tare da dakarunsa kuma yana jagorantar su a gaba. Jajirtacce ne kuma namiji ne, sannan shigewa gaba yake yi a matsayinsa na jagora, ba tsayawa a ofis yana ba da umarni yana shan AC ba. General Uba ba kamar sauran sojoji ba ne, jarumi ne kuma tsayayye wanda yake shigewa gaba tare da rundunarsa don tabbatar da cewa sun yi nasara kuma sun fatattaki 'yan Boko Haram. Suna cikin wannan tafiyar ne wani al'amari ya faru wanda ba a taɓa yin zato ba, shi ne kwanton ɓauna. An musu kwanton ɓauna, harbe-harbe ya shiga tashi, ana musayan wuta da bama-bamai. Amma a ƙarshe an kashe sojojin Najeriya daga ciki, sannan kuma rundunarsu ta tarwatse. A nan ne shi ma General Uba ya kama gabansa kuma ya soma neman taimakon hukumar sojoji domin su cece shi daga halin da yake ciki, su kau da shi daga wajen da ya samu ya ɓuya domin ya samu nasara ya arcewa wa'annan 'yan ta'adda. Sai dai a cikin wannan yanayi ya soma magana ne ta WhatsApp yanda yake neman taimako daga gare su, har yana faɗa masu cewa cajin shi ya kusa ƙarewa. Abubuwa masu tayar da hankali a cikin wannan chat nasu shine yanda yake faɗin cewa batirinsa sauran 31%, ashe ƙila ma zai riga batirinsa mutuwa. Sannan yana faɗin cewa idan ya ji ƙaran jirgin nan zai ɗaga hulan kwanonsa domin ya samu ceto. Ashe babu rabon zai samu ceto. Wannan dalilan da yawa sai suka kawo wasu tambayoyi daga 'yan Najeriya. Suna ganin cewa shin ya kamata ya yi amfani da WhatsApp? WhatsApp tana da tsaron da za ta iya tsare shi? Shin 'yan ta'adda ba za su yi intercepting wannan chat nashi na WhatsApp ba domin su ga sun yi nasara a kan shi? A cikin part na gaba zan warware wannan matsala kuma zan ba ku amsan wannan tambayoyi naku. Maganan gaskiya shine WhatsApp ba kamar sauran platform ba ne. Encryption nashi yana da ƙarfin gaske, kuma babu yadda za a yi ɗan ta'adda ya datsi firanka da wani kawai don kana amfani da WhatsApp. Sai dai idan har wani abu ya faru wanda mu ba mu sani ba. Shin a cikin rundunar sojojin Najeriya, a lokacin da ya share location ɗin, akwai wanda ya tura ma wani ne wannan coordinates ɗin da ya tura, ko akwai abun da ya faru fiye da haka? Ba na tunanin haka ya faru. Akwai yiwuwar cewa sun yi amfani da signal na wayansa ko kuma geolocation na wayansa, wanda shi yasa nake tunanin cewa ba abin da ya fi kamata ya amfani da shi kenan ba. Maganar gaskiya shine WhatsApp ba zai taɓa yiwuwa wani ya duba chatting ɗinka har ya zo ya kama ka.
kawai don kana amfani da WhatsApp ba. Sai dai babban abin da zai iya faruwa shi ne su 'yan ta'addan za su iya amfani da signal na wayansa su nuna cewa eh, tabbas akwai waya a wajen nan, don haka su yi searching nashi kuma su yi ƙoƙarin kama shi kafin agajin gaggawa ya zo masa daga rundunar sojan Najeriya. Abu na biyu da zai iya faruwa shi ne radio signal da sojoji suke amfani da shi zai yiwu ya daina aiki ko kuma ba zai masa aiki a wannan ranar ba. Kawai daman da yake da shi shine amfani da WhatsApp ɗin shi. Don haka yana buƙatar ceto ne, kuma babban abin da yake tunanin cewa zai iya sauƙaƙe mishi mu'amala da su shine WhatsApp ɗin shi. Ba don bai san wannan dokan ba, sai don ƙaddara ta riga ba. Kafin afkuwar wannan labari ko kuma bayyanan wannan fira, wasu abubuwa masu muhimmanci sun faru. Kafafen yaɗa labarai sun fito suna cewa an yi garkuwa da shi, yayin da gwamnatin Najeriya ta ce yana nan cikin aminci, ba abin da ya same shi. Su kuma al'umma suna ta yaɗa cece-kuce da hayaniya a tsakaninsu, ana ta yaɗa labaran ƙarya da kuma abubuwan da ba daidai ba. Sai muka kuma koma daga baya muna zargin juna akan me ya faru. Wasu suna tunanin cewa wannan labaran ƙaryan da mutane ke yaɗawa shi ya sanadiyyan da ya sa har 'yan ta'adda suka ji cewa yana raye kuma suka dinga neman shi har suka kama shi. Wasu suna tunanin cewa a'a, labaran da 'yan jaridu suka yaɗa cewa an yi garkuwa da shi shi ne ya tabbatar da cewa yana raye, don haka bari su bi diddigin shi kuma su kama shi. Wasu suna ganin cewa a'a, wannan shiru da gwamnatin Najeriya ta yi abu ne da bai kamata a ce ta yi ba a cikin yanayin da ake ciki, ya kamata ta fito ta faɗa ma mutane gaskiya cewa yana raye amma yana hannunsu, kuma wani ƙoƙari suka yi don ganin sun ƙwato shi. Fiye da komai da na faɗa a nan, akwai darussa masu girma a dangane da mutuwan Brigadier General Uba. Na farko shi ne fasaha takobi ne mai baki guda biyu, za ta iya ceton mutum daga halin da yake ciki kamar yadda General ya yi amfani da WhatsApp don neman taimako. Amma kuma za a iya samun matsala ta yadda 'yan ta'adda za su iya amfani da nasu fasaha domin tracking location ɗin shi da kuma yanayin da yake ciki. Don haka zai yiwu WhatsApp ta taimake mu wajen ganin cewa mun tsira da rayuwarmu, amma tabbas samun ilimi da 'yan ta'adda ke yi a kan abin da ya shafi fasaha babban barazana ne ga tsaro da kuma ci gaban Najeriya. Darasi na biyu shine mun yi tunanin cewa jahilai ne suke yin ta'addanci a da, marasa ilimin fasaha da kuma sauran abubuwan da ya shafi ci gaban rayuwa. Amma a halin yanzu mutuwan General Uba ya tabbatar da cewa su ma fa yanzu akwai masu fasaha a cikinsu, kuma suna amfani da fasahohi kala-kala domin ganin sun yaɗa ta'addancinsu, tun daga kan amfani da kafafen yaɗa labaru, tracking abubuwa irin wannan na geolocation da sauran wasu abubuwa da ake zargin cewa ya faru, da kuma sauran wasu abubuwa da ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta farga wajen ilmantar da sojojinta da kuma mayaƙanta akan abin da ya shafi ci gaban technology da kuma ba wa matasa aikin yi da suke da irin ilimin nan domin kaucewa wa'annan matasa su shiga irin ƙungiyoyin nan na ta'addanci. Duka abu mafi mahimmanci da ya kamata mu ɗauka daga wannan labari na General Uba shi ne ya mutu a matsayin jarumi, ya mutu a matsayin tsayayye mai neman ceto ga yaransa, ba wanda ya gudu ya bar su domin shi ya tsira ba. Ya tafi da su cikin yaƙi, sun yi yaƙi tare har ya rasa rayuwarsa domin kare ƙasarsa. Tabbas wannan jarumta ne, tabbas wannan abin a yaba ne, kuma tabbas wannan abu ne da zai ƙara tabbatar da cewa tabbas Najeriya akwai haziƙan sojoji wanda suka ba da komai nasu don ganin cewa Najeriya ta samu nasara. Tabbas labarin General Uba ba labari ba ne da ya kamata mu manta cikin ƙanƙanin lokaci. Labari ne da ke tattare da sadaukarwa, jarumtaka da kuma tsayawa tsayin daka wajen ganin cewa Najeriya ta samu ‘yanci kuma ta yi nasara daga hare-haren 'yan ta'adda. Don haka ya kamata mu jinjina masa, mu ƙara tsaya masa, mu yi addu'a, sannan kuma mu roƙi gwamnatin Najeriya da ta kula da iyalansa da kuma iyalan sauran sojojin da suka mutu a tare da shi. Tabbas Najeriya za ta yi nasara a kan 'yan ta'adda kuma Najeriya za ta zama free bi'iznillahi ta'ala. Allah ya ɗaga Najeriya kuma ya ji ƙan General Uba. Ya kai mai kallo, idan har ka kalla ya zuwa wannan lokacin, na gode maka sosai da kallon bidiyo na har ya zuwa wannan lokacin, kuma ina fatan ka ƙaru da abubuwa muhimmai da na tattauna da su a cikin wannan bidiyo. Ina roƙon ka kai liking wannan bidiyo, kai share domin ya kai ga 'yan uwa da dama, sannan kuma idan ba ka following page ɗina ka yi, domin hakan shi zai ba mu damar mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode muku sosai, Allah ya haɗa mu a bidiyo na gaba. Mu huta lafiya.